Wala qabaran mushrifan, ko wani kabari wanda yake a ɗaukake, wanda aka ɗaukaka shi, illa sawaita, face ka daidaita shi, face ka daidaita shi. Wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike ni kenan a kansa, in je in isar da wannan sako da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aike shi akan je min. Duk wani hoto ya shafe hoton, duk wani kabarin da aka ɗaga shi ya shafe kabarin, kabarin ya zama daidai, kabarin ya zama daidai. Saboda me? Saboda hoto ya zama sila, ya zama dalili, ya zama sababi da aka yi wa Allah shirka a ban ƙasa. Wa kadhalika kabari shi ma iya daga cikin ababen da suke sa a yi wa Allah Maɗaukakin sarki shirka, musamman daga kabari ne. Daga kabari ya yi tudu, ana hangen shi daga nesa, yana daga cikin abin da zai sa a waye gari ana yi wa Allah Maɗaukakin sarki shirka ta hanyar kaddara wannan kabarin da kuma girmama wannan kabarin, kai zuwa ma ga roƙon mai kabarin ko ibada mai kabari ne. Kamar yadda mun saka na faruwa da yawa, su da yawa sun mai da kaburbura wurin ibada, suna sallah wa kabari, suna sujada wa kabari, suna roƙon kabari, suna neman tabarrukin kabari da sauransu. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiki Aliyu akan me? Kan cewa kar ka bar wani kabari face ka daidaita shi, in kabari ne wanda aka ɗaga shi, wato ɗagaggen kabari wanda yake da tudu, kar ka bar shi tudu face ka shafe shi, ka daidaita shi. Sa'annan kar ka bar wani hoto face ka shafe wannan hoton, don duka da hoton da kabarin za su iya zama sila a zo ana wa Allah shirka. Hoton nan in yi ga wani wuri, ana iya dawowa daga baya a gani shi a bauta. Waka zalika kabarin ma idan ana hango shi ya tudu, zuwa gaba za a samu wasu jahilai da ƙiƙai da ba san addini ba su iya bari shi a bauta, kamar yadda yake faruwa a wasu wurare da yawa, akwai masu bautar kabari. Kaga wannan shine abin da manzo Allah ya aiki Aliyu radiyallahu anhu kenan da shi. Sakamakon haka yake faɗakar da wane ne? Yake faɗakar da wannan Abul Hayyaj, yake faɗakar da shi da irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗakar da shi, yake fuskantar da shi zuwa ga irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskantar da shi zuwa gare shi. Shi wannan Hayyaj din wato tabi'i ne amintacce, tabi'i ne amintacce, wanda shi Aliyu radiyallahu anhu yake fuskantar da shi zuwa ga irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fuskantar da Aliyu radiyallahu anhu zuwa gare shi, kuma ya aiki Aliyu radiyallahu anhu a kansa cewa sanda ya tura shi, in ba na manta ba, zuwa yau, ya ce masa kada ya bar wani kabari maɗaukaki mai tudu face ya daidaita shi da ƙasa, kar ya bar wani hoto face ya shafe hoton, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda Annabi ya san irin da ke tasowa a sanadiyyar kaburbura da kuma dalilin hotuna. A tawari Wani abu na tarihin shi wanda aka samo hadisi daga gare shi. Shi wannan bawan Allah wanda ke isar da saƙon da Aliyu radiyallahu anhu ya isar masa na saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato shi wannan tabi'i ne, shine Hayyan bin Husayn al-Asadi. Shi Abu Hayyan tabi'iyun thiqa, tabi'i ne wanda yake amintacce. Ala, ala ɗin nan adatu tanbihi, wato kayayyaki na faɗakarwa, wato ana amfani da shi wajen jan hankalin mutum da kuma faɗakar da shi. Aba Afirka, ma'ana aba Afirka ma da ya ce ai wajjihuka, ala aba Afirka ai ala wajjihuka, ashe ba zan fuskantar da kai ba. Duk da wasu malamai sun fasa cewa aba Afirka ɗin ursiluka ne, amma kowanne idan aka abu da nasa ma'anar zai komo zuwa ga abu ɗaya. Ma'anar dai in ma aikansa aka yi, in ma fuskantar da shi ɗin aka yi, duk dai abin da ake so a yi a faɗa, a kiyayi hoto, a kiyayi ɗaga kabari, saboda haka ne take kaiwa zuwa ga shirka. La tada, ma'anar la tada ɗin nan la tatruk, Allah tada ne ce, ma'ana kar ka bar. La tada shi ne la tatruk, kar ka bar. Aka ce da ai utruk, ma'anar Allah tada ai Allah tatruka, kar ka bar wani hoto in ka je gurin illa da masa hafa ce ka shafe wannan hoton, azalta ha wa mahauta, ba ce sai ka kawar da wannan hoto kuma ka shafe ta. Mushrifan, ma'anar mushrifan ɗin nan ai murtafi'an, wani kabari wanda yake ɗaukake, wanda yake tudu, kar ka bar shi face ka daidaita shi da ƙasa. Illa sawaitahu, illa sawaitahu da shi ne ai ja'altahu musawiyan lil ard, face ka mai da shi daidai da ƙasa, saboda kar ya zama hanya da shirka wa Allah. Al-ma'ana al-ijmali lil hadith, dunkulalliyar ma'ana na hadisi, ya أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه على أبي الهياج. Wato Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda, wato Aliyu ɗan Abi Talib, Allah ya ƙara masa yarda, yana bijirar da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskantar da shi zuwa gare shi, zuwa ga waye? Zuwa ga Abul Hayyaj. Wato yana isar masa da irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi a kai, kuma sallallahu alaihi wasallam ya fuskantar da shi zuwa gare shi. Saboda haka shi ma yake bijirar da wannan abun zuwa ga Abul Hayyaj. Yake fuskantar da shi ila al-qiyam bil muhimmatin allati wajjahahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lil qiyam. Saboda haka shi ma Ali radiyallahu anhu yake fuskantar da shi zuwa ga tsayuwa da muhimmancin abin da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi fuskantar da shi zuwa gare ta. Wahiya, ita ce izalatu suwar, kawar da hotuna, wa mahauha, da shafe ta, lima fiha, saboda abin da ke cikin hotuna ɗin, min al-mudahati li khalqillah, na neman kamanceceniya da halittar Allah, wal iftitani biha, da kuma fitinuwa da su hotuna ɗin, bi ta'zimiha, wato wajen girmama su, mimma yaqulu bi ashabiha ila al-wataniyya, wanda haka ɗin yakan kai ma'abuta wa'annan hotunan ko ma'abuta ɗaga wa'annan kaburbura ɗin Zuwa ga rikan kaburburan ko hotunan su zama gumaka gare su, suna bauta musu kuma bayan Allah. Yace wa taswiyatul qubur al-aliya, kaga ta annabi yana faɗakar da shi game da me shafi hotuna, wanda hotuna ɗin nan kamanceceniya ne da halittar Ubangiji, wanda kuma a sanadiyar hotuna ɗin ana iya fitinuwa wajen girmama su, wanda girmama su yakan kai masu girmama su zuwa ga kansu a matsayin gumaka abun bautawa kuma bayan Allah, kamar yadda ya faru a cikin mutanen Annabi Lut. Wa taswiyatul qubur al-aliya, sannan an ya aike shi zuwa ga daidaita kaburbura wanda suke maɗaukaka, waɗanda suke da tudu, hatta tasira musawiyatan lil ard, har kaburburan su zama to sun daidaita da ƙasa, lima fi ta'aliyatiha min al-iftitani bi ashabiha, saboda abin da ke cikin ɗaukaka kaburbura ɗin na fitinu, wato fitinuwa da mutanen kaburbura, wata khadihim andadan lillah, da kuma da kansa a matsayin kishiyoyi ga Allah fil ibadati, wajen ibada, wa ta'zim, da girmamawa. Inda wannan kusan yana faruwa ma da yawa a zamanin nan, mutum zai je kabari ina wa kabari sujada, zai je kabari yana roƙon kabari, zai je kabari yana kai kukansa, damuwarsa, matsalarsa da mai kabari. Ya wannan shirka. Wanda ya roƙi kabari kaga ai kafiri ne, wanda ya rasa da kabari kafiri ne, wanda ya sallah kabari kafiri ne, wanda ya yankawa kabari yanka na ibada waye shi kafiri ne shi. Saboda haka duk wani abu da zai kai zuwa ga fitinuwa da kaburbura ɗin a guje shi, saboda kada ya ja wato mutane zuwa ga shirka wa Allah Tabaraka wa ta'ala a sanadiyar waɗannan kaburbura da aka ɗaga ɗin. Munasabatul hadith lil bab, munasaba wannan hadisin da babin da muke ciki, annahu lalle shi wannan hadisi din yadullu ala wujubi damsi suwar, yana nuni akan wajibcin shafe hotuna, wa itlafiha, da kuma lalata su, ɓata su. Amma ka gani a wannan zamani hotuna ma har gada su ake yi, hotuna har gada su ake yi. Wani ma ta hanyar hoto ne yake ci ke sha, ta hanyar gadin hoto, wani gunki kawai da aka saka aka maka, ta hanyar yake ci yake sha yake sa tufafi yake gudanar da rayuwarsa. Wanda cewa ai annabi yayi a kawar da su, amma yau an waye gari in za a kawar da su ne ma kai sai da gari. Ina kana ganin wasu nan 'yan siyasa ɗin nan da suke mammane a jikin gurare daban-daban maɗaukaka a gari, idan ka je kace za a kawar da su, kai karan kanka ma sai a kawar da rayuwarka, saboda sun fi ka daraja, sun fi rayuwarka daraja, sun fi ka martaba, sun fi ka kima. Sakamakon son zuciya da jahilci da rashin sanin tauhidi lafiyayye da kuma taimakawa wasu wato ma'abuta son zuciya daga cikin malamai da suke da'awar sunna ko kuma malamai da suke yan bid'a. Saboda haka abin da annabi ya aike Aliyu radiyallahu anhu a kansa, ya aike shi kan cewa kar ya bar wani hoto face ya shafe shi, ya kawar da shi. Kar ya bar wani kabari kuma maɗaukaki face ya daidaita kabarin da ƙasa. Haka annabi ya faɗa masa. Saboda haka shi ma yake isar da abun ga Abul Hayyaj. Ta wani na gwada cewa in ka ji wani abu mai muhimmanci, to kai ba ka isarwa wani, ka isarwa wani, shi ma ya taya ka isarwa wani. Da haka da haka za ku yaɗa wannan abun har da shiga cikin al'umma. In na alheri ne, a san alherinsa, in na sharri ne kuma a san sharrinsa, saboda a guje shi, saboda a nisance shi. Ina wannan.
Sa Aliyu bin Abi Talib radiyallahu anhu yake faɗawa Abul Hayyaj irin abin da Annabi ya faɗa masa, da irin umarnin da Annabi ya masa, da irin aikan da Annabi ya masa, saboda shi ma Abul Hayyaj din ya tafi akan wannan turba, ya tafi akan wannan matafiya, ya tafi akan wannan ɗabi'a, ya tafi akan wannan aiki irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fuskantar da shi Aliyu radiyallahu anhu zuwa gare shi. Malam ya ce ma yustafadu min al-hadith, ma yustafadu min al-hadith, abin da za a fa'idanta da shi daga wannan hadisi. Fa'ida ta farko, tahrimu taswir, tahrimu taswir, haramci yin hoto, wa wujubu izalati suwar, da kuma wajibcin kawar da hotuna, wa mahawiha, da shafe su, bi jami'i anwa'iha, wato dukkan nau'in hotuna ɗin, bi jami'i anwa'iha, dukkan nau'in hotuna ɗin, ba ta sai hoto kaza, ko wanda aka yi zane, ko wanda ba zane aka yi ba, ko wanda aka yi sassaka, ko ba wanda aka yi sassaka ba, ko wanda aka gina, ko ba wanda aka gina ba, ko mai inuwa ko mara inuwa, bai ware ɗaya daga ciki ba. Dukkan nau'in hotuna ɗin nan a shafe su, don Annabi bai ware ba.
Ba mai kyamara ba.
Na?
Wanda mai kyamara ma ke suke wara.
Ban ji ba?
Sun ce wanda mai kyamara ba suke wara.
Suka ce wai wanda mai kyamara in ji su. Da daga gaba ɗaya magana. Ai suratan aka ce, Allah ta da'a suratan, kar ka bar wata hoto, kar ka bar wani hoto ba sai ka shafe shi. Ai wannan da kira ce. Suratan din ba na kira ba ce ba? Kuma duk abin da ya zo na kira ta yufe al'umma. Shi yasa aka ce wanne kiratu fi siyaqin nafi, a ce wanne kiratu fi siyaqin nafi to il umuma aw siyaqin nafi, in ji malamai na alqawaid, na abin da ya shafi qawaid al-fiqhiyya, ya ce wanne kiratu fi siyaqin nafi to il umuma aw siyaqin nafi. Idan na kira ta zo aka hana abu, aka ce kar aka kora abu, bayan korewar sai abu ya zo bayan korewa wanda babu alif babu lamun a ciki, to yana nufin dukkan nau'o'in wannan abu an kore shi. Kamar da Allah ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kaga la tad'u inna la inna ai me suke yi? A hanawa take ita, hanawa take yi. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, kar ku kira wani ɗaya tare da Allah, kar ku kira wani ɗaya tare da Allah. Kaga la din nahiya ce, me ya zo bayan ta? Na kira. Me ne kira? Shi ne ahada. Ai kamar za ce fala tad'u ahadan ma Allah, sai aka yi takadiri aka ce fala tad'u ma Allahi ahada, kar ku kira wani ɗaya tare da Allah. Kaga ɗayan kowane irin mutum ne ba a bambanta shi ba, ko mutum ne, ko aljanni, ko mala'ika ne, kuma ba wane wane ko wane ba, dukkan kowaye ya shigo, duk wani ne kowaye shi ya shigo ciki. Fala tad'u ma Allahi ahada. To idan ma aka ce Allah ta da'a suratan, Allah ta da'a suratan, kar ka bar wato wani hoto. Kaga suratan da kira ce kuma fi siyaqin nahi, fi siyaqin nahi. Allah ta da'a suratan, ai dama la ta da suratan, kar ka bar wani hoto, ko wani irin hoto ne kar ka bar shi. Kaga an gama dukkan hotuna, ba a ce banda hoto kaza ko hoto kaza ba. Wanda kiratu fi siyaqin nafi to il umuma aw siyaqin nahi. Idan korewa aka yi to Shi ma haka in na kira ya zo bayan korewa, yana nufin dukkan nau'o'in wannan abin da aka kore ne, aka kore su gaba ɗaya, ba a ware ba ce. Kamar da Allah yake cewa, kamar da Allah yake cewa la khaira, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqati aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Kaga nakira ce ta zo bayan korewa ne, nakira ce ta zo bayan korewa ne, saboda haka ta gani duk wani nau'in alheri da ka sani a kore shi. Ina ba ta fahimta. Saboda haka ya ce Allah ta da'a suratan, kar ka bar wani hoto, kar ka bar wani hoto ba ce ka share wannan hoton, ko wani kyamara ne, ko wanda aka zana ne da hannu, ko wanda aka gina ne, ko wanda aka sassaka da bishiya ko da wani itace, ko wanda aka yi da kyamara, ko wanda aka yi da menene. Annabi bai ware wanne a ciki ba, duka game waye. Saboda haka za ka ce banda kaza, banda kaza, banda kaza, banda kaza, ka kawo inda annabi bai haka, ka kawo inda annabi bai haka, ba za ka samu. Za a inda annabi bai haka sallallahu alaihi wasallam. Annabi ma abucin hikima ne, ma abucin ilimi, ma abucin tausayi, ma abucin sassauci mutane. Inda akwai sassauci a cikin da annabi ya kawo mutane su samu sauƙi a ciki, amma annabi sai gane gaba ɗaya. Kai yadda ka tsaya kana cewa banda hoto kaza, banda hoto kaza, ba ka da wani hujja. Ka tsaya ne kawai kana bin shubuhohi, kana ɓata kanka lokaci. Ga abin da ya fito fili, ɗauke shi kawai ka huta. Kaga shi yasa malam annabi ke cewa tahrimu taswir. Hadisin na fa'idantar da haramcin yin hoto, wa wujubi izalati suwar, da kuma wajibcin kawar da hotuna, wa mahwiha, da shafe su, bi jami'i anwa'iha, bisa ga dukkan nau'o'in hotunan, ba a ware kowanne a ciki ba. Wace shi ne zahirin magana annabi. Kaga shi ma a kalaminsa a yana maganar zahirin maganar annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shi ne mafi daidai. Fa'ida ta biyu, at-tawasi bil haqq, wato a dinga wa juna wasiti da gaskiya, wal amru bil ma'ruf, da umarni da abu mai kyau, sanannen abu wanda shari'a ta da shi, wal nahyu anil munkar, da kuma hana dukkan wani abun da yake abin ki wanda shari'a ba ta yarda da shi ba. Kaga ai shi Ali radiyallahu anhu, Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, kaga ai wasici yake wa Abul Hayyaj, Abul Hayyaj wasici yake masa da alkhairi, yana isar masa da sako ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi akan ta. Me yake nufi da haka? Shi ma ya irin haka, eh, shi ma ya aiwatar da irin haka, inda ya ga hoto ya shafi, ya kawar, ha, ya goge, ya kawar, ya ture, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam da haka ne ya aike shi. Sa'annan wata buligul ilmi, da isar da ilimi, ka isar da abu na ilimi zuwa ga mutane su amfana. Duk wani abu da ka sani mai ilimi da mutane za su amfana da shi, isar musu. In ka isar musu, kai ka gama. Lokacin wannan kuma da lokaci da muke shi.
Ai namu ba tare muka fara ba.
Okay. Ina ba muna fahimta. Ilimi ka isar da shi zuwa ga mutane, ka isar da shi zuwa ga mutane, ilimin da ya amfani su ka koyi. Ka isar. Mai amfana zai amfana, mai ɗauka zai ɗauka, mai tsira zai tsira. Duk da yan kare sanar ba zai ɗauka ba, wani ma faɗa zai tsaya da kai, amma zai yi ɗauki ka gaya masa gaskiya, ka san wani sabon ilimi, sai ya tsaya ba. Wani ma sai ne ku yi jaji jaji, wani ma sai ne ku yi rikici, wani ma sai ne ku yi hayaniya shi, wani ma sai ya ɓaɓɓata ka, wani ma sai ya zazzage ka. Yanzu kamar kwanaki da aka wani abu da jahilci, mutane suka ta zagi, wasu suka ta zagi. Kamar da aka fara sallar salatul ghaib wa mutumin da aka yi mai sallah, wa mutumin da aka yi masa sallah, Allah masa gafara.
Muna roƙon Ubangiji ya masa gafara, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ko masa.
Amin.
Amma abinda aka zo aka yi mana daga baya salatul ghaib, me dalilin sa? Me hujjarsa? Me madogararsa? Ba son zuciya kawai aka sa. Kuma haka idan wani malami ma'abucin ilimi ya yi magana a kai, sai jahilai da wasu san kawai a cikin addini wasu ta zagi. Ai ba zagi za ka yi ba, sai ka ɗauko littafi ka karanta hujjar ka inda aka ce ka kawo hadisi.
Babu.
Mu mun san annabi ya yi wannan ne sadda Allah ya sanar da shi mutuwan waye? Annajashi. Sarkin ina? Habashi. Sadda ya rasu. Shi kuma ya rasu ne a tsakankanin mutane kafirai da ba a masa sallah. Ka dubi littafi ko da aka kawo da na Islam Muhammad Nasir Albani, ka duba ka gani. Sai da Sheikh Muhammad Nasir bin Albani ya kawo wannan bayanin littafin nasa. Wasu mutane suka mutu ana ganin mutum da wata daraja ko da wani matsayi, sai kaga an ana masa salatul ghaib. Dan me wace ai haka? Amma ai magana kuma jahilai sun tashi suna zagi, suna ta maganganu na jahilci. Kai ke addinin musulunci ba addinin jahilai ba ne ba, addinin masu ilimi ne. In kana son kai wani martani a kan addinin musulunci, to ka je kai karatu. Amma in baka yi karatu ba da jahilcin ka za ka yi raddi, to haka za ka yi raddin ka cikin jahilci, kuma jahilci kuma ka. Kar ka yi faɗa da mutumin da ya faɗa ma gaskiya, mutum ya karanta ma gaskiyar abu doron zahirinsa. Kai akan son zuciyar kawai da wani interest ɗinka. To aka yi tashi. Kai da kai isar mutane da ilimi, in sun karɓa, masha Allah, da wasu karɓa shi ke. Ko ba ka ba ne? Ka gama naka. Kai ba ka da iko ka tilasta kowa, lasta alaihim musaitir. Ba ka da iko ka tankwasa wani ka tilasta shi ka ce sai yayi, amma dole ne kuma ka faɗa. Ka isar shi ke. Amma haka nan aka zo ana salatul ghaib. Kuma da yawa daga cikin ma'abuta ilimi da suka san ga dalilin da ya sa aka yi. Ɗan abubuwan dalili ya sa aka yi shi, ba a yi shi sai in wani dalilin ya faru. Duk abin da aka jingina shi da wani abu, in kaza ya faru a yi kaza, to in aka yi shi kaza bai faru ba, barna ne. Ko ba ka ba ne? To sai ya zamana su kuma yanzu kamar misali da muke ta magana akan ɗaga sauti bayan liman. Bayan ana jin sautin liman. Idan aka yi ba bidi'a ba ce? Bidi'a. Amma idan ba a jin sautin liman ba, in sautin liman baya isan mamu ba, kaga ya halatta wani ya ɗaga. Amma in sautin liman na isan mamu, ya halatta ɗaga? To haka nan, inda a ce bawan Allah nan ya rasu a wata ƙasa ce wadda ƙasar kafirai ne, ba mai masa sallah, kuma an tabbatar ba a mai sallah ba, sai a mai salatul ghaib ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira sahabbai aka yi salatul ghaib wa annajashi, ba na kai ba a mai sallah saboda ba a masa sallah ba. Amma idan an riga da an masa sallah, to ba a masa salatul ghaib. Amma da ai magana kai, har wasu ma zagi suke, yana san kusan wasu jahilai ne, jahilai, jahilai ta addinin musulunci ba addinin jahilai ba ne ba, addinin ma'abuta ilimi ne. Don Allah mu daina sa san zuciya a cikin addini. In abu ya zo na gaskiya, gaskiya ne ɗaya. Kar mu san zuciya na don ba na tare da malam wani. Ni shi yasa ganin kullum nake jaddadawa, nake ƙara jaddadawa. Ba wani malami ɗaya tak a duniya wanda akan matafiyar su kawai ke tafiya, babu shi. Har rana ya ce nake magana. Na jaddada, na sake jaddadawa. Na jaddada, na sake jaddadawa. Ko malami na, bari kira ma kawai, ko malami na bin malam Idris. Hafizahullah. In ya tafi akan abin da ba daidai ba, na tare da shi. Na jaddada, na sake jaddada, ko shi in ya tafi akan abin da ba daidai ba, na tare da shi.
Na'am, Allah ya saka.
Gaskiyar magana ke gaskiya ɗaya. Amma kai ka zama da kai muƙallidi, komai ɗinka kawai in aka tafi aka karkata can kawai ka karkata, kai asara wallahi in haka za ka tafi da addinin ka. Addini ba wasan kwaikwayo ba ne, addini ba abin son rai ba ne. Kuma shi ɗin ma wanda ya rasu ai ya yi wasiyoyi masu kyawu, Allah ya gafarta masa. Wallahi Allah ya kyautata masa da alheri.
Muna kyautata masa zaton alheri, muna kuma masa addu'an Allah masa gafara. Amma wasu jama'u da suke da alaƙa da shi ba su kyauta mishi ba. Ina da kila wasu wasiyoyi ma ba a maka su ba. To ya yi daga cikin wasiyoyi akwai wasiyar kar a masa zaman makoki, ba san ba ko an yi ko ba a yi ba. Ba a yi ba ko? Alhamdulillah. Za da ba a yi ba. Kaga masha Allah ya saba wasu da dama daga cikin wanda suke wajen tafiya. Don wallahi ne abin da yake ban mamaki. Yan uwa masu tafiya kan da'awar sunna, musamman yan ɓangaren ƙungiyar Izala, kuma Izala ta ɓangare duka. Abin da yake ban mamaki, in aka yi mutuwa sai ga suna goyon baya da zaman kotu, har da malaman ba. Har da malaman suna yi. Amma kaga wannan malami sai ya yi wasici cewa kada a mai makoki, kada a yi masa zaman makoki. Na Allah bai ƙoƙari ba, Allah ya gafarta masa, Allah ya yi masa, Allah ya masa rahama. Amma sai aka zo kuma aka kirkiro wani abu daban, wai a masa salatul ghaib. Me ake nema? Kaga mutane ana isar musu da ilimi, wani ya karɓa, wani ya ta faɗa, wani ya ta faɗa da ya faɗa masa gaskiya, a ta rikici da shi, ya ta ɓata shi. A wani fitinanne ne, shi kawai sai ya yi magana, to don me ba zai yi magana ba? To ya yi. Ko ba wani ma? Ya yi to. Ƙarya faɗa? Wallahi malam ba ina faɗa ne saboda kare shi.
Su ma sun sani.
Ina faɗan gaskiya ne. Ni dan mu a cikin aƙidar mu ba ma kare malami akan abin da bai da hujja a kansa. In malami ya faɗa abin da bai da hujja a kansa, sai mu da kayansa. Amma in ya faɗa abin da yake akwai hujja a kai, kuma mun ga hujjar, kuma wallahi muna kai. Hujja. Saboda haka a wa juna umarni da abu mai kyau da shari'a ta yi da shi, kuma a yi hari daga mummunan abu, sa'an nan kuma a isar da ilimi, kuma aka isar da ilimi in kai ka gama. Yanzu ba ka faɗi wannan ba, to wanda ya zagi ofansa, wanda ya matanci ofansa, wanda ya faɗi maganganu ofansa, wanda ya sharri ofansa, sako ne ya isa.
Insha Allah.
In ka ce wani isa, to ka kawo saƙon da ya warware shi. Shikenan. Muna ba kullum muna da jiran dalili. Hujja, kawo hujja kawai. Na fa'ida ta gaba, malai ya ce tahrimu raf'il qubur bi bina'in aw ghairi, haramcin daga kaburbura bi bina'in ta hanyar gina su, aw ghairihi ko waninsa, da aka min wasa'il shirk, domin haka yana daga cikin hanyoyin shirka. Haka ɗin yana daga cikin abin da ke kaiwa zuwa ga shirka. Dan sanda ake ganin kabarin nashi a ɗage, idan aka kai wani zamani wani jahili ne kabarin a ɗage, ce to wannan mutum wani special mutum ko in ba haka me yasa kabarin sa ya fi na kowa? Sai a koma neman tabarruki da shi. To wannan wanda ne matsayi na musamman. Game da hoton ma, nan gaba ana tafi, ana tafi, ana tafi, idan aka dawo zamanin jahiliya, to za a mai da hotuna su zama to abin bauta. Kuma kusan za a dawo wannan zamanin jahiliya gaba, idan a dawo ta. Fa'ida ta huɗu, wujubu hadamil qubab al-mabniya al-qubur, wajibcin rushe kubba kubba da aka gina akan kaburbura. An gane kubba ko? Sune wanda ake yin su haka, wanda ake ginawa akan kaburbura. Ma'abuta bidiya suna yin haka. Da haka ake zuwa ana bautawa wa'annan kaburbura ɗin. Wasu ma ƙarshe aka koma a ji a gina masallaci akan kaburbura a sallah wanda shari'a ta hana. Amma sai a sa son zuciya ce, ai gina masallaci akan kabari ma ai babu laifi. To ba ga kabarin Annabi a cikin Madina, a cikin masallacin Madina ba? Ka ji jahili. Duk wanda ka yi na wannan jahili. Ka je ka karanta tarihin shigan wannan kabari a cikin masallacin Annabi. Ka je ka ji. Shin ana son ma za a shigar da shi ne ko kuma da wasu da aka shigar?
Da kuskure aka shiga da shi. Je ya karanta littafin a Sheikh Muhammad Nasir bin Albani rahimahullah mai suna Tahdhirus Sajid, Tahdhirus Sajid min ittikhadh al-quburi masajida. Asali dama wa'annan kaburbura ba cikin masallaci suke ba. A yanzu wannan aikin Aisha ba radiyallahu anha. Daga baya ne da aka zo ana faɗaɗa masallaci a zamanin Abdul Malik bin Marwan, aka samu kuskure shigo da wannan kabarin Annabi da kabarin Sayyidina Abubakar da kuma Umar radiyallahu anhuma. Dalilin da ya sa ke suka shigo masallacin Annabi da ke ina da ke Madina. Amma a yanzu ma shan kaburburan da ke cikin masallacin ya haka da su ina ji haka ne suke ne ba ta zuwa ba. Allah ya kawo wannan kaji ya kaburburan ba a cikin gaske ba. Ni karantawa ne, ban je na gani da ido na ba, amma na yarda haka. Amma na san kun je kun gani ba a cikin gaske ba. To me za a kace su? Saboda irin wa'annan mushrikan, inda za a bar kaburburan haka, za su je su ta bauta kabarin, har kasan kabarin sai sun dinga ci, suna ɗebowa, suna yin guzurin ƙasa, suna dawowa da ita ƙasa, saboda bidiya ta riga ta kai ƙololuwa tare da su. Wannan shiga kaburburan nan masallacin Annabi ma bisa kuskure aka shigar da su, amma tuntuni ma ba a cikin masallacin suke ba. Faɗaɗa fil abin da ginin masallacin da aka yi ne har suka shigo ciki. Dama da ke gidan Annabi na kusa da masallacin. Da aka zo wurin faɗaɗawa daga baya da kuskure kuma sai aka shigo da wannan abin da nan, wannan kabarin Annabi, kabarin Abubakar da kuma Umar radiyallahu anhu. Amma shi na abin da ya bidiya na gina masallaci a kabarin. Allah ka tsare mu daga son zuciya. Saboda haka wannan na nuna wajibcin rushe irin waɗannan kubba kubba da ake ginawa a kan kaburbura ne. In kana da iko da za ka rusa su, rusa su gaba ɗaya. In kuma an makarar ka ba da ka iya, to Allah ya yi. Sai ce gwamnati ta ce ai sai ba ka da ka rusa ba, an sa tsaro a wurin, an abin da ba ka rusa ba. Amma in dai ka samu dama rusa irin waɗannan kubba kubba to rusa su, haka nake ci rusa su. Saboda ai kubbar mai suke gwadawa? Wani ɗan ginin da aka yi wani kirawo yana gwada cewa wannan ɗin mai wani matsayi ne, a je a bauta masa. Amma in ka rusa abin banza, ka rusa shi, kaga ba wanda zai sake kallon kabarin. Kabarin ya zama daidai wa daidai da sauran kaburbura, ba wanda ma zai fito da wannan kabari. Fa'ida ta biyar ta ƙarshe, annan taswira, cewa lallai shi yin hoto, mithlul bina'i ala al-qubur, misalin gini ne akan kaburbura, wasilatun ila shirk, haka din gaba ɗaya sila ne zuwa ga shirka, sila ne zuwa ga shirka. Ka kamar yadda wannan gini da aka yi na kubba a kan kabari zai ja zuwa ga awa shi Allah shirka, to haka nan hoto shi ma zai ja zuwa ga awa Allah shirka. Saboda idan aka zo aka mutu, aka rayuwa ta ja, ta ja, ta ja, ta ja, ko kuma in ce lokaci ya ja, wa'anda suka mutu, wa'anda ma suka mutu, aka zo aka ga wani mutum da hotonsa ya wani irin shiga da katon rawaninsa da waye da wayensa, to jahilan baya yan suka gaisa ce to wannan wani abin bauta ne, sai su kuma bauta masa. Kamar shi wannan kuma ba su zai gina ka su. To Allah ka tsare mu shi. Saboda haka mu nisanci lamarin hoto, mu nisanci lamarin hoto, kowane irin hoto ne, wanda aka yi da na'ura ne, wanda aka yi da kyamara ne, wanda aka zana da hannu ne, a'a da zare, a'a da bishiya aka sassaka shi, a'a da laka aka gina shi, a'a da wani abu ne, da wani roba aka gina shi da sauransu, don mu nisance su saboda illar da ke tare da su. Sa'annan ka yi iya ƙoƙarin ka kange kanka da kai da iyalanka daga lamarin hoto.
Da dama yau ɗin nan lamarin hoton da ya zama babban bala'i, babban fitina wa al'umma. Hoton da zai ka kai wasa a cikin gidanka ma baka sani ba alamu. Ka yi faɗa, ka yi faɗa, ka yi faɗa, ka yi faɗa, shedan ya riga ya shiga kunnuwansu, ya shiga zukatansu. Kana hanawa amma ana yi, baka ba ana yi. Saboda haka ya zama wajibi gare mu dinga bincika, mu dinga bincika muna Allah ta tsare mu. San wannan shi ne ƙarshen hadisi da muka karanta akan abin da ya shafi matsalar hoto. Hoto dai kowane irin nau'in hoto ne babu shi. Da na ce zai wani dogon bayani akan matsalar hoto. Ba wani dogon bayani zan yi, an sha yi. Ba zan kawo wani sabon abu wanda ba a yi a nan ba. Na gaskiya dai ba wani nufin nan ne kawai da sauran malamai ma'abuta sunna da suke son gaskiya da kuma karantar da su gaskiya. Sai magana kan hoto. A'a, in ba mai jiki ba ne, a'a, in ba mai inuwa ba ne, a'a, in ba na sakan hannu ba ne, a'a, in ba na sassakawa aka yi da bishiya ba, a'a, in ba kaza. Dukkan hoto kawai, dukkan hoto annabi ya yi hani a kansa kawai, shi ke da ƙarshen magana. Dukkan wani hoto da ka sani, dukkan wani hoto da ka sani, annabi ya hana shi. Cewa banda kaza, banda kaza, wannan ƙoƙarin wasu ne, domin kuma na annabi ya yi mana na wani. Gashi mun gane na annabi dalla dalla, filla filla, kuma za mu tsaya muna ɓata kan lokaci akan bayanin wani daban. Mu tsaya akan na annabi ya yi. Saboda haka duk wani hoto da ka sani, yasa ma da yake ƙara tafiya wajen karantarsa, ya yi ta karanta dukkan hoto, dukkan nau'o'in sa baya ware sai dai na darura. Darura kan dama wannan an riga an san shi, a darurat tubihu mahdurat, cin mushi haramun, amma idan darura ta kama ka ya halatta ka ci. Ya halatta ka ci. Kamar da ba da misali ce sallah a zaune idan kana lafiya, sallar farilla a zaune haramun ne gare ka, amma idan ba lafiya ba halal ne. To wannan kuma ya ma wani abu ne daban. In darura ta kama dole dole sai a yi saboda wani sanadi, saboda wata darura da ta maka dole sai ka yi hoto, to wannan babu laifi in na darura ne, kamar passport da makamantansa da suka zama dole dole ba yadda ka iya sai ka yi darura ce, wannan shi ne shari'a ta yi ba za ka yi. Amma haka kawai hoto na banza da wofi wanda ake a bukukuwa, a sunan naki, a tarurruka, a wasu mitin-mitin da sauransu, wannan duka sun shigo cikin wanda annabi ya hana kansu. Allah ka tsare mu daga gare su. Abin da muka faɗa da Allah ka ba mu masa a wannan kuskure, Allah ya yi mana. A nan za mu dakata, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba, insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Allah saka.